Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu na darasin rayuwa. Yau shirin namu na darasin rayuwa zai yi duba ne akan riƙon amana. Riƙon amana na ɗaya daga cikin ɗabi'u masu kyau wanda addini da al'umma ke ƙarfafa shi, domin shi ne ke haifar da zaman lafiya a cikin al'umma. Sai dai a wannan zamani ana samun ƙaruwar rashin riƙon amana ta fannoni daban-daban. Wasu na karya alƙawari, wasu na cin amanar dukiyar al'umma, wasu kuma na cin amana ta fannoni daban-daban. Malamai sun bayyana cewa rashin tsoron Allah da son zuciya ke kai mutane ga cin amana al'umma. Wannan ce ta sa muka tuntuɓi Malam Nura Sale Jajaye, ko meye illar cin amana a musulunce?
Ubangiji Subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa, yana cewa: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Ubangiji ya ce mun bijirar da amanoninmu ala samawati wal ard, a bisa sammai da ƙasai, wal jibal, da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai suka ƙi su karɓi wannan amana saboda nauyin amana, saƙo ne na Allah. Ya ce saboda nauyin wannan saƙon, sai ya ce wa hamala hal insan, amma shi ɗan adam ya ce ya ji ya gani. Sai Allah ce innahu kana zaluman jahula, domin ɗan adam ya kasance zaluman, mai yawan zalunta kansa ne, jahulan, kuma mai yawan wauta ne. Amana ita ce abar da take sa ɗan adam ya tsallake siraɗi lafiya. Amana ita take ɗaga darajar ɗan adam. Amana ita take ba ɗan adam matsayi. Amana ita ce kare ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama idan aka kafa siraɗi, za a zo a ajiye zumunci da amana. Idan mutum ya tsallake ɗaya, ba lalle ba ne ya tsallake ɗaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ƙarshen duniya ya zo, za a zare amana daga cikin zukatan mazaje. Ba za ka samu wani gurbi na amana ba, sai dai ka same shi kamar kanta. Ma'ana mutane za su zamto ba su da amana. Za ma ka ji ana cewa mai amana shine wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kiyaye amana, mako masa aljanna. Da haka mutane su ji tsoron Allah duk yayin da aka baka amana. Akwai amana ta dukiya, akwai amana ta mutunci, akwai amana ta jini, akwai amana ta makotaka, akwai amana ta zamantakewa. Amana ta dukiya, idan mutum ya ɗau dukiyarsa ya baka, karkace. Amana ta mutunci shine kar ka zubar da mutuncin mutum, ka ce mai ɓarawo ko ɗan neman maza ko ɗan neman mata ko mazinaci ko kaza. Amana ta jini, kar ka yadda a zubar da jininsa. Amana ta sirri, ko da mutum magana ya gaya maka, idan ya juya haka ya kalla haka ya gaya maka haka, annabi ya ce wannan abun ya zama amana. Yayin da mutane suka kiyaye amana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma su za su zamto aljanna. Yayin da mutane suka rusa amana, manzo Allah ya ce to wannan ba za su shiga aljanna ba. Hadisi ma ya tabbata a cikin Bukhari, manzo Allah yake cewa alamomin munafiki, tsantsar munafiki, alamomi ne guda uku. Idza hadatha kazaba, idan ya zance sai ƙarya. Wa iza wa'ada akalafa, idan ya alƙawari sai ya saba. Wa iza tu'mina khana, yayin da aka amince mai kuma ya ha'inci. To ma'ana zai ci amana kenan. Da haka ya kamata mutane su kiyaye amana. Wannan shine zai sa su samu sa'ada dinawiya kuma su samu sa'ada ukhrawiya, ma'ana rayuwar duniya ta kyau kuma rayuwar lahira ta kyau. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
To da fatan mun ji kuma za mu gyara. Allah ka ba mu ikon riƙe amana, amin summa amin.